رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول.
Fassarahu Nabi sallallahu alaihi wasallam bil awthan. Su wayannan arrujuza mai tsira da amincin Allah ya fassara su cewa gumaka ake ce ma haka nan. Hadisin da Hakim ya fitar cikin Mustadrak da Ahmad, hadisin Abi Salma ibn Abdurrahman ibn Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma, ya fassara cewa abinda ake ce ma arrujuza su ne al-awthan. Yace fahjur, ka kaurace masu, ai dum ala hijri, wato ka dahoma akan kaurace ma wato gumaka. Dama ma'aikin Allah ya kaurace ma gumaka. Sai ya ce bashi wala tamnun tastakthir, sa'an tastaksiru, kuma kakkai kyauta ko kuma kana neman a ƙara ma, irin kyautar da aka ce ma kyautar kaiwa. Ba ƙauye ne zai taso daga ƙauye ya ga sallah ta matso, sai ya ɗauko ‘yan kaji ne guda biyar, yana ganin ka kana zuwa noma garin su, yana ganin ka da fararen shadda ko yoshi da mota, ko kuma yana ganin dai kana zuwa kullum kana tsatsatsaf, sai ya samu kaza ta guda biyar, sai ya zo wajen ka, sai ya kawo maka, ce ya zo ganin ka. Abinda shi an buƙatar shi in zai komawa, ka samu babbar riga da yar ciki da wando, har ma da hulla da yar 2000, ka ce to ga ya a sha ruwa. To shi ko in ya koma duk wani gida da aka ƙauye sai ya biya gwadi, ai taimaka addu'a. To ko da ya zo ya baka, sai zai koma ka ce to wani na gode, to ga dubu guda a sha ruwa. Sai ce a to na gida kajin nan kuni fanshi haka nan ga tunda shi ya kama don ka samu, don ya samu ƙari. To sai a diba yanayin ka, a diba yanayi ne. Ko kuma irin abin da mata suka yi na buki, wance ta haihu ko kuma za ta kai ɗiyarta gidan miji, sai ta samu ₦100 sai ta bata. To ita gurinta in nata buki ya tashi ta kawo 150. Idan ta kawo ƙasa ga haka sai ce a'a wanci ko ni fa 100 na baki, kina bani ƙasa ga haka nan. To su sauran mutane ba a hana su yi ba kyautar kaiwa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi an haramta mai wannan. Kakkai kyauta kana neman ƙari, ai la tu'di shay'an li tatliba akthara minhu, kakka ba da wani abu kana neman fiye da shi. Shi ma'aikin Allah an haramta mai wannan. Wa hadha an-nahyu alladhi huwa at-tahrim, wanga hani da an ka ce kar ka yi kyauta kana neman ƙari wanda ya zamo haramci ne, to khasun bihi sallallahu alaihi wa sallam, ya keɓanta kawai ga Annabi mai tsira da amincin Allah. Idh yahrumu alaihi an yu'diya shay'an, domin haramun ne ga Annabi mai tsira da amincin Allah ya ba da wani abu, wa yantaziru iwadahu, ya koma yana jiran a bashi musanya. Shi in ya baka bai son ka bashi, kuma in ka bashi in ya tashi saka ma sai ka yi mamaki. Idan ka ba mai tsira da amincin Allah kyauta, to in zai saka maka sai ya tambaye ka yayi ma, ka ce a'a, sai ya ɗebo ya ƙara ma, yayi a'a, ya ɗebo ya ƙara ma. Har su suke cewa, har wani yake cewa kai na je wajen Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wanda shi bai tsoron talauci. Shi kyauta in ya tashi baka ba sai ya lissafa ba, har sai ma ya tambaye ka a ƙara ma. Sai ka ɗauki duniya wani abu. Shi duk abin da ya zo ga hannun shi ya tsayawa. Daga cikin addu'an mai tsira da amincin Allah cewa Allah kar ka sanya duniya a cikin zuciyata, bata ga tahin hannu. In ta zo ga tahin hannu ya riƙa shi kenan ta wuce. Amma in ka sa ga zuciya ko mai taho sai ka ce kai wanga amma ai bai isa ta ko ni, sai ka ɓoye. Sai ka isko ka tara da yawa ba kaci ba ka bayarwa, saboda ka kai abin ga zuciya. Amma yan ga hannu yake komai karanci ne da ka ci kwakwai sai ka ba wani, shikenan an wuce wurin. Allah ka sa duniya ga tahin hannunmu ba ga zuciyarmu ba. Kuma Allah ka sa muna zuciyar taimaka ma ƴan uwa da masu rauni. Li'annahu ma'murun bi ajmalil akhlaq, don shi mai tsira da amincin Allah an hore shi da mafi kyawun ɗabi'u wa ashrafil adab, da kuma ladubba mafi ɗaukaka da su aka hore shi. To mun ji mai tsira da amincin Allah an faɗa mai aikin da an ka bashi.
Gargaɗi, kira zuwa ga addinin Allah. Amma sai Allah ya ce mashi wali rabbika fasbir, amma ka yi hankuri saboda Ubangijinka. Duk wanga aiki da za ka yi don Allah za ka yi. Haka nan duk wani wanda zai zo shi kira zuwa ga addinin Allah, to sai ya bi wanga hanya, sai ya yi hankuri, sai ya yi hankuri. Na daga cikin abin da aka cewa wato abin ga matsaloli guda huɗu waɗanda an wajibi mutum ya sani. An ka ce na farko dai mutum ya nemi ilimi. Bayan ka nemi ilimi, to kuma sai ka yi aiki da ilimin. Bayan ka yi aiki da shi, kuma sai ka kira wasu zuwa ga aiki, zuwa ga ilimin. Bayan ka kira wasu zuwa gare shi, to na adda abun dibawa. Don wurin kiran nan sai ka yi hankuri. Mu diba malamai na sunna tun daga Sheikh Usman Dan Fodiyo, idan ake biyarsu da yaƙi sai an ga baya gare su, ba kuɗi suka so ba, ba gonaki suke so ko sutura ba, a'a, su dai kira ka zuwa ga addinin Allah kawai suke buƙata, amma kuma ana faɗa da suwa. In muka diba konan ne zamaninmu, malamai na sunna nawa an ka kashe, nawa an ka kashe, nawa an ka ɓatar, babu ɗuriyar su, ba a gama ko gawa su kuma babu labarin su, kawai sai a sallama ma cikin gida kai to shikenan ba a koma ganin ka. To sai Allah ya ce mashi amma kuma ka yi hankuri saboda Ubangijinka, alal awamir wan nawahi, wajen umurce umurcin da zaka bayar da hane-hanen da zaka yi sai ka yi hankuri. Mudiba annabin Allah annabi Nuhu alaihi salamu da ya sha wahalan mutane ne wajen kira. Don haka suna cikin annabawa ko manzanni guda biyar da sun ka sha wahala, ulul azami minar rusul su biyar. Annabi Nuhu na ciki, Annabi Ibrahim na ciki, Annabi Musa da annabi Isa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam suna cikin manzanni da sun ka sha wahalhalu wajen kira zuwa ga al'umma. Allah ya ce fa idza nuqira fin naqur, idan aka yi busa a cikin ƙaho, idan alƙiyama ta yi lokacin ta yayi, bayan an busa kowa ya mutu, to busar da za a yi ta tashi, inda Allah yake cewa wa nufiqa fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Allah ya ce sai a yi busa a cikin ƙaho, sai duk wani wanda a sama ko ƙasa sai ya mutu, sai dai wanda Allah ya so ba za su mutu a wannan lokacin ba, amma duk kowa zai mutu. Bayan shi sai a sake wata busa, sai ga su kowa ya tashi, suna dibin hukuncin Allah me zai gudana kuma yanzu. Har ma suna ganin cewa an yi saurin tashi, har kuna cewa man ba asana min marqadina.
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
To kai ma da ji ka san wanda yake da wagga magana to ba mai imani ba ne, saboda shi mai imani har ma gurin ya kai ma a tayar da alkiyama. Da zaran an ka zo cikin kabari an kai mai tambayoyi ya ba da amsa, an ka ce mai ya kwanta shi kwana irin kwanan ango wanda ba mai tassai sai mafi soyuwa al'umma zuwa gare shi, to shi ni'ima za ta rinka zo mai daga cikin aljanna zuwa kabari ne. Kaga shi idan an kai tashi ba zai ce don me an da mu ba. Amma wanda a cikin fitina, wanda a cikin azaba, shi zai cewa za su ɗora cewa ire-iren su man ba asana min marqadina hada, wattar da mu daga wannan wurin kwanciyar namu. Sai a ce masu hada ma wa'adar rahama, wannan abun da Ubangiji mai rahama ya alƙawali ne. Wasa da kalmusul ko manzanni sun yi gaskiya, amma sun kai muku za a tashi bayan mutuwa, ko kun ka kiyin tanadi don wannan ranar. To shine na Allah yake cewa fa idza nuqira fin naqur, idan aka yi busa a cikin ƙahon nan da za a busa kowa ya tashi, shine nufiqa fi suri wa huwa alqarnu an-nafqatu thaniya, bushi na biyu in an kai busa. Fadhalika yawma idin yawmun asir. To fadhalika yawmun asir, wancan yinin da za a yi busa a tashi yini ne mai tsanani, yini ne mai tsanani. Shine ai waqtun naqali, lokacin da za a yi busa ɗin nan, to yini ne mai tsanani. Sannan ga wa yake da tsanani? Ga kafirai.
Ba ga muminai ba. Allah yake cewa alal kafirina gairu yasir, ga kafirai kan bai da sauƙi, bai tsanani gare shi. Fihi dalalatun ala annahu yasirun ala almu'minina fi usri. Kaga cikin wannan aya ta gwada cewa yinin ga masu imani mai sauƙi ne, duk da tsananin da aka gare shi, to su masu imani sauƙi gare shi gare su. Allah ka sa ya zama mai sauƙi gare mu. A ƙarƙashin wannan shine Allah madaukakin sarki da cewa cikin suratu Furqan, inda Allah yake cewa ashabul jannati yawma idhin.
أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا.
Dawo farko, ashabul jannati yawma idhin.
أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا.
Na'am.
ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا.
Allah ya ce ashabul jannati yawma idhin, yan aljanna a ran nan da za a tayar da al'umma akai kowa gida nai, khairun mustaqarran, su adda mafi alkhairin matabbaci wurin zaman su, shi an mafi alkhairi shine aljanna. Wa ahsanu maqila, kuma su adda mafi kyawun wurin hutawa, inda za a je a zauna a huta a kwanta a yi kailula, ko dai baka yi baccin ba kama dai kwanta irin 12 abin da ya yi sama, ko kuma a zakar abin da ya yi sama, shine lokacin kailula. To mutum ya je ya kwanta ya yi bacci, to sai cikin aljanna. Allah ka ba mu shi. Wa yawma tashaqqaqu sama, sa'an nan kuma ka ambata ranar da sama za ta tsatsage bil ghamam, za ka giragizai. Sannan kuma Allah ya ce wa nuzul mala'ikatu tanzila, sannan sai a saukar da mala'iku saukarwa. Sama za ta sadai za ta tsage, mala'ikun ta fi sauko, ta biyu ta tsage, na ta fi sauko, har a kai sama ta bakwai, duk a saukar da mala'ikun nan fi sauko ƙasa. Sa'an nan ba a taɓa ganin kuma sama ta tsage ba, sai sannan za ta tsage don saukar da mala'iku. Al-mulku yawma idhin al-haqqu lir-rahman. To dan nan mulki wanda kowa dai, amma da zarar an mutuwa duk za a zagaye wayannan kaya a sa ma farin kyalle a tai a sa cikin ƙasa a ruhi. Za tashin kiyama fa ko kyallen babu, kowa tsirara zai tashi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam da yana faɗin haka, Aisha radiyallahu anha take cewa yanzu a tashi ranar alkiyama da uwaye da iya da maza da mata da sarakai duk ana tsaye wuri guda, kowa tsirara. Yace mata ke al'amarin yafi haka nan, kowa takan she kai ba ma wanda ya damu da wani. Yanzu don Allah abin da yake faruwa yanzu na jarabawa da aka cince kai cikin ta, shi idan kana cikin gida an ka ce ga masu kama jama'a nan fantaho, kana tsayawa shiri. Na taɓa ganin wani hoton bidiyo da aka ɗauko 'yan Boko Haram suka zo sun ka jera mutane masu yawa, an yi ƙaton rami, sai dai a ɗauko wanga yana bisa layi, a ɗauko shi a kwanta a sauka a yanke a tura rami. Haka an ka dinga yi da guda guda, in ka diba abin sai ya tayan ma da hankali. To yanzu irin wannan shina akwai abin da ma zai ba shi na tsirecin wani da aka gaba ne. Akwai wasu da an ka kama guda biyu, su kuma jami'an tsaro ne. Yan Boko Haram kuna kuɗu ba ana kuɗu ba ana ganin cewa su an gaba kahirai ne. Cikin su guda nan ya dusu ne ya sumi, shike ne ya haɗa ne tun kamin ma a kai wurin kashe shi. To balle a cikin alƙiyama wuta tana zallo, marasa gaskiya tana so ta kamo su, wutar jahannama tana da linzami 70,000. Sannan kowane linzami guda akwai mala'ika 70,000 suna janta tana jan su, kamar ka ɗaura akuya tana jin yunwa ta hango ka taho da ciyawa ba ta ga turki, tana ƙwatar igiya tana so ta kamo ka, haka wuta take yi. To ina ruwanka daga nan tsirecin wani? Ran nan kowa ta kai ne ya kai, kai ba ma mutum ba wanda a ban gaba gama garin mutane ba, su kansu annabawa kowa cewa ya kai nafsi nafsi, kowa ta kai na ya kai. Idan aka yin tawaga a ɗauko wannan manzo a tambaye ce to ya ce a tai wajen wani ni laihi gadan. To mu laihi in ana gewa ai ya gewaye ya daga yayi tsatsa ga zukatanmu. Rigawa adda ita.
Ba dai ce ba bace. Allah ya jakan malam ya hayya bu shi ka cewa Allah ya kai mu lahira da wuri. A wa ayi kallo. Ko to riga malam wa adda riga annabawa duk gaba ɗaya mai tsira da mace Allah ya ce. Sai na batun riga da za a ce hadda alkifai. Mu dai mu tsaya mu dai mu bi Allah, mu yi musulunci. Illa rashin karatu. Amma duk ka tsaya ka ce wani zai wucewa da kai to kayi gwari. Ka yi ƙoƙari ka yi aiki. Wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi ina so in zan kusa gare ka aljanna. Yace to ka taimaka man da abu guda. Menene? Yawan sallah. Ka dinga yawan sallah. Idan kana yawan sallah to ana tsammanin ka samu lada. Dan abin da ya rage maka sai a tunwaye ma. Kamar jarabawa ta ana son baki 10 sai ka ci 9, ba guda ya rage ba, sai a tunwaye maka, a ya taimaka maka don baki guda. Amma ana son 10 ka samu 3 ko 4, ya za a yi da kai? Ba ta yiwuwa. To in ka tsaya kace sai wani wace da kai to gwari za kai ka yunkura kai ma ka yi gwargwadon hali. Allah ka yi muna magani. Mulki nan tabbatacce na gaskiya wanda babu mugu-mugu, babu zurmugudu, babu almundahana. Rannan wanda an mai iko a rannan Allah Ubangiji mai rahama. Wa kana yawman alal kafirina asira. Shi yinin ya kasance mai tsanani ne ga kafirai. Wannan shine mahallu shahid, ya kasance da ya ce alal kafirina gairu yasirin, bai da sauƙi shi yinin ga kafirai, amma ga mu'minai fa mai sauƙi ne. Allah ka sa mu samu sauƙi shi.
ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر.
Allah ya ce zarni wa man khalaqtu wahida, banni da wanda na halitta, banni da shi shi kadai, ko kuma na halitta shi dai sadda an ka haihe ka ka taho kai kadai, ko kan hwai babu ga jikinka, komi baka da shi, kuma saboda cikar rauni kana faɗowa duniya kuka ka fara da shiya. Kaga cikar rauni kenan, da kuka ka fara. Da zaran ka zo kana faɗa da abokin faɗa ka ji ya fara kuka, ka san ka gama da shi, ka shi ƙarfi ne, ya zan mai rauni. To shine yake cewa zarni ka banni, utrukni wa man khalaqtu, da wanda na halitta. Nan ne adafnu alal maf'ul aw maf'ulun ma'ahu. Na halicce shi wahidan shi kadai, wannan hali ne na man. Aw min dhamiril aw min dhamirihi al mahdhuf, ay man khalaqtu munfaridan bila ahlin wala malin, wanda na halicce shi shi kadai, ba iyali ba dukiya. Duk abin da ka samu duniya nan ka same shi, in mata gare ka, in 'ya'ya gare ka, in dukiya gare ka, nan ka same su, kuma nan zaka barin su, ba da su zaka tahiya ba. Sai in kayi imani, kayi aikin ƙwarai, kuma ka aza 'ya'yanka akan hanya ta ƙwarai, ranar alkiyama sai haɗa ka da su da iyalinka. Amma in ba a yi ba, an biya duniya, to zan nan kowa bai son ganin wani. Allah ya kare mu. Huwa kullu kafirin, shine dukkan wani kafiri, yughnihi Allah, wanda Allah ya wadatar da shi nan duniya, bil auladi, ya bashi 'ya'ya, wal mali, ya bashi dukiya, wal jah, ya bashi girma. Shikenan fatabattarahu ni'ima, wannan ni'ima sai ta same girman kai, tunda ya riga ya samu. Abin da ke faruwa ga waɗansu 'yan siyasa, sanda zai shiga takara, 'yan uwa ne abokai za a takara a buga mai fosta, bai ma da kuɗin buga fosta. Da an tura shi ya haye, shi kenan sai sake abokai.
Sai ya tare Abuja, ba ku koma gani ne. In kun kai magana sai ya ce hanyar na mata da kyawu, mota ta iya taho tana dan shaho ƙasa. Can da kuma da shi kuka hawan jaki kuna zuwa wurin kai taki, yanzu kuma ya haye, ba ko magani ne. Sai ana saura shekara guda kamfe sai ya fara zuwa wurin gaisuwa da ɗaurin aure. In ya zo sai dan fara sakin wani abu, yana son ya dawo kusa sake zaɓe ne. Abu kado ya canza, in ba a yi hattara ba har mata ta sai ya canza, ya yi ƴan duniya ƴan boko. Wancan wanda an kai mai ladin noma ya yi san wanda za shi ya kore ta. In kuma ta laƙe ta ce ba ta hiya, sai dai a mutu daga gaba ɗaya ya hankuri ya ƙyale ta, amma sai bata nan ne sai ya koma ta Abuja da wasu ƴan boko. Allah ka shiryar da to shi da duk wani kafirin da Allah ya ba wanga ni'imar da ya samu kuma sai ta samu shi kuma girman kai, wa ya takabbaru, yana girman kai anil imani, ga barin imani. Wanda abda irin wanga misali mara kyawu shine mithlul Walid ibn al-Mughira al-Makhzumi, misalin Walid ibn al-Mughira da ya samu ni'ima ga dukiya ga 'ya'ya ga matsayi, shikenan sai ya koma ya ga yaya za a yi ya bata alqur'ani, ya za a yi soki alqur'ani. Akhraj al-Hakim fil Mustadrak an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna al-Walid ibn al-Mughira, Walid ibn al-Mughira ja'a ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. Walid ya ce wajen annabi mai tsira da amincin Allah, faqara alaihi al-Qur'an, annabi ya karanta mai Qur'ani. Faka annahu, amma nan sai ya sa faka an, amma akwai ha'un, faka annahu raqa lahu, ka ce shi Walidu da ya ji alqur'ani to ya dan yi sanyi, ya dan kashe wuta ga kahirci ne. Fa balaga zalika Aba Jahalin, sai labari ya zo ma Abu Jahal mugu. Fa atahu, shikenan sai Abu Jahal sai ya zo mashi, fa qala, sai ya ce ya am, ya kai ammi, inna qaumaka yarawna inna qaumaka yarawna an yajma'u laka malan. Jama'a Qurayshawa sun yi shawara, sun ga ya kamata a tara ma dukiya. Saboda mi? Saboda in an ka ƙyale ka haka ana aya ganin cewa kamar zaka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to bari a tara ma dukiya, su tara maka dukiya. Ala shi ko sai ya ce wa lima, don me za a tara man dukiya? Ala sai ya ce da yi duka don su baka dukiya, kai za a ba an ka tara. Domin fa innaka ataita Muhammadan, domin mun ji labari ka tai wajen Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nan sai yasa li ta'arrid, amma ne da yake can ta ta'arradu lima qabila, kana zuwa kana kai kanka kana bijirowa wato wani ne, wato saboda abun gada annabi ya ansa na wahayi da ka zo mai, to mun ji ya karanta ma kuma ka fara son ka ba da kai bori ya hau. Qala sai ya ce qad alimat quraishun, to ai quraishawa sun san anni, nan sai yasa anna ko an, amma anni sun san cewa ni min aktsariha malan, na bi su yawan dukiya. Dan dukiya ce quraishawa fa sun su yawan dukiya. Sai yake cewa fanta cewa wa ma qala, sai ya ce to mun ji haka, to fa qul fihi, to ka kirkiro wata magana ka faɗi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma Qur'ani, ka lalata shi a gane cewa baka tare da shi. Ka faɗi ƙaunar ya bulugu qaumaka, wanda zai isa ga jama'arka cewa annaka munkirun lahu, kai ma ba son shi haka ba, kai ma kana kyama abin da ya zo da shi. Au annaka karihun lahu, ko kuma dai ba ka son abin da ya zo da shi ɗin nan. Ka faɗi wata magana ta suka a gane cewa ba ka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala sai ya ce wa ma za a qulu, to me zan ce? Fa wallahi ina rantsuwa da Allah, ma fikum rajulun a'lamu bil ash'ari minni, cikin ku mutanen Qurayshawa babu wanda ya hi ni sanin waƙoƙi na jahiliya. Na san waƙa ta jahiliya, tunda kun san a jahiliya ana competition, ana debate, duk shekara ana taruwa irin kasuwar Ukaz, a zo kowa ya rera waƙa, in mai waƙa ne, in mai nasaru ne, a taho a zuba, a ce an zaɓi gurzon shekara ga waƙa wanda ya iya larabci. To na shi ku sanin larabci, in dai waƙa ce na shi ku sanin ta. Wala a'lamu bi rajazihi wala bi qasidihi, nan sai ya sa minhu, amma dai kamar minhu ɗin nan ƙari ne. Wala bi qasidihi wala bi ash'aril jinni minni, nan akwai minni amma nan bai kawo minni ba. Duk cikin Larabawa in dai ma'auni, akwai ma'auni kala kala, akwai razat, akwai mutaqarib, akwai badid, akwai wafir, akwai mai, duk ma'auni ne na waƙa.
To cikin ku babu wanda ya sani an gama aune na waƙa. Kai ko ma ta aljannu ce. Wallahi kuma ku sani ina rantsuwa da Allah, ma shbihu alladhi yaqulu shay'an min hada, abunda annabi mai tsira da amincin Allah ka faɗi babu abunda yayi kama da waƙoƙin jahiliya. Qur'ani ya yi ƙarhin nan, ba waƙa bace ita, gaskiya guda ta dai aƙita ya yi ƙarhin nan, ba waƙa bace. Wa wallahi kuma ya ce ina rantsuwa da Allah, inna liqaulihi alladhi yaqulu halawa, magana annabi da ya faɗi wallahi akwai daɗi gare ta, tana da daɗi. Wata rana wani ba musulmi ba ne ya shigo mota daga Kano za a zo Gusau, direban sai ya sa kasan da Abdul Basit. Shikenan mota an kai cin ana ta tahiya karatu ɗaya aka yi can sai ya ce wannan fa akwai daɗi. Bai da abin da aka faɗi, amma saboda ni ya saboda shiga zuciya ta ce akwai daɗi. To yanzu gashi kahirin ne mai adawa yaka cewa kai maganar annabi tana da daɗi. Sa'annan wa inna alaihi la talawa, kuma akwai kyau, akwai kyau gare shi. Yace wa innahu la muthmirun a'lahu, kuma ina tabbatar muku sama ne ƴaƴa zai yi ƴaƴa. Ma'ana kun san duk ice idan an ka shirka shi hito to da ya kusa sai mutum ɗaya ko to ta karuwa ya kai, tahiya ya kai. Sa'annan kuma mugdikun asfalu, sa'annan ƙasa ne kuma lacin yake jike yake ko yaushe, kama a ce ma an gada kalluwa da ka zuba masu yawa, to kullun ƙasa ne cikin tsace yake. Ma'ana dai babu sadda zai mutuwa shi musulunci, kullun ƙaruwa ya kai saboda gindi ne akwai sanyi, kullun icin shi ba zai mutu ba. Wa innahu la ya'lu, sannan kuma shi kullun shi as-sama, kullun shi as-sama, wa ma yu'la alayhi, ba a zama sama gare shi, shi musulunci. Duk ga magana ta wace ta kahiri ce yake daga musulunci, wanda ake so a tara mu dukiya don a kauda hankali ne. Wa innahu la ya'lamu ma tahtahu, sa'annan duk abun da a karkashi ne wanda ba shi kare shi zai. Kun ga duka waɗanga maganganu sun tabbata lokacin mai tsira da amincin Allah da sahabbai ne sun ma musulunci aikin da ya kawo har gare mu. To amma sai dai wani abu shine idza tamma shay'u bada naqasu, idan abu ya cika kuma sai ya koma ta ragewa, ya ta ragewa, ya ta ragewa. Ga mu nan yanzu musulunci ya kai duk inda ya kai, kuma an yi yawa, sai dai amma taron ya zan bai da unwani ga musulunci, an sake shi. Ƙur'anin ma an mai da shi sai in ana buƙatar addu'a, ko kuma idan ana buƙatar wani matsayi na mulki sai a ce a ga malam, saboda an san malam galibi akwai kwaɗe tare da shi, sai a ce to Allah malam ga 20,000 a samu ya a sauƙi alƙur'ani a yi addu'a akwai matsala. To wanda ka shekara bai daka 10,000 nashi ba jimilla, an ce ga 20,000, ko ganin za shi in abun akwai rauni. Tun da dama da gangan ake ƙirƙiro waɗanga abubuwa don a sa mutane, da an ce yi kaza kawai sai mutum ya ta yayi. Ƙur'ani an mai da shi abin sihiri, a dama lissahi a ɓata ma Ubangiji rai saboda ya hushi, a ce to buƙata ta ga tuna an biya ma shi kenan dai a huta da kai. To shine sai yake cewa duk abin da ya zan karkashi ne kare shi ya kai. Kala sai ya ce la yarda anka qaumuka, in ji Abu Jahal. To kuma mutanen hakurin shawa ba za su yarda da kai ba hatta ta kula fihi, sai ka kirkiro wata magana ƙarya ka jingina ga musulunci.
Bayan waje gaskiya.
Eh, duk wanga abin da ya faɗi, amma to mun jiya dai, amma dai dan samu abin da ka faɗi dai na suka ga addini, don dai a samu dai cewa dai a san cewa ba ka tare da shi.
Bayan waje gaskiya.
Duk da ba gaskiya ka faɗi, so mun jiya dai, amma dan ce wani abu game da shi. Kada sai ce to fadani hatta ufakkir, to bari in yi tunani, dan ban lokaci in dan yi tunani in ga me ya kamata in kago in sa in soki alqur'ani. Ita kullum gaskiya guda ce, in za ka faɗinta ba sai ka tsaya ka yi inda inda ba, kawai za ta hito kana faɗi, amma da zarar na kace za ka faɗin ƙarya ko ka kauce, to sai ka yi tunani. Wani ma eh?
Don a yadda.
Ra'ayi da to sai an daɗe ana yi. Idan za ka faɗin gaskiya ba tsayawa wani abu, minti guda ka gama faɗi, in dai akwai hujja. In ƙarya ce fa sai an ta kuskure ma sannan. Idan kana da gaskiya wajen maganarka sai ka zamo kamar diron da an ka ciko da mai ko ruwa, in ana gangara shi kana jin kuka ne, to in empty ne wa aka gangaro ba hujja, kowa sai ya ji ƙararka saboda babu hujja. To shine ku bari in yi tunani.
Bayan ya tunane shikenan, falan ma fakkara, da ya tunani, kala sai ya ce hada sihiru yusar. Ya ce wanga alqur'ani ba komi bana illa sihiri ne wanda annabi ya samu ga na baya ne, sihiri ne yadda ya samu. Dama aka ce asar abinda akuwa waɗanda sun ka wuce, abinda sun ka bari ne cikin su ne ya tashi ya ɗebo. Ya samo shi ne ya asaru min gairi, ya samo daga wasu waɗanda ba shi yau sun ka gabata. Fa nazala, sai aya ta sauka. Allah ya ce zarni wa man khalaqtu wahida, balle da wanda na halicce shi shi kadai. Wa qala, sai ya ce kuma hadha hadithun sahihun sahihul isnadi, wanga hadisin isnadi ne ingantacce ne ala shart al-Bukhari, amma walam yukhrija, amma dai su ba su fitar da shi ba fa Muslim, amma dai sahihin isnadi ne. Yace ka banne da wannan halitta shi kadai, waja altu lahu malan, kuma na bashi dukiya mamdudan mai yawa, wasi'an mai yalwaciya, muttasilan wanda take katanan ko ina ta kai buƙatar da aka buƙata da ita. Min zari akwai gonaki na noma, wa duru, sannan kuma akwai dabbobi masu hantsa irin raƙumma da shanu, wa tijara, kuma ga kasuwanci ko ina an gama, ga noma, ga kiwo, ga kasuwanci. To akwai matsala. Sa'an nan ga 'ya'ya, ga gaskiya ta zo, me ya kamata a rungume ta abi? Sai yadda sai ya ce a ba gaskiya ba ce. To mun biyo baya gare shi hasara da taɓewa. Mu ma mun samu irin wannan, mun ka samu ni'imar shari'a a Zamfara, ni'imar shari'a daidai da wanda ake kyama, ana cewa ai limami ne, komai za a yi ba a yi da shi, ya koma yana hawan mota, ya koma yana sa shadda, ya koma yana mi, ni'ima ta sauka. Amfanin gona ga yanan, duk wani uban ƙasa za ka ko kowa gida ne an tara haci, ga su nan abubuwa na fashewa. Yan abun nan ma'aikata ai ta ba su bashi, wani ma iya ɗauka ganin ya kai bai biya. Akwai wanda ma za a ce wanda Allah ban 200 ɗauki buhun dawa tun ban komi da shi. Yanzu dubu nawa yake? Ya kai 25,000. Mun ka samu ni'ima, gidajen karuwai aka ruhe, gidajen sinima aka ruhe, wurin shaye-shaye aka ruhe, hizba ta tashi tsaye ana aiki. Mun ka samu ni'ima ta musulunci, matan aure sun ka samu, sun ka gane kan mazansu. Da mace in mijinta ya amsa albashi gidan karuwai yayi, sai ya kashe sannan ya dawo mata, ko gidan disco samari ana kashe kuɗi. To duk yanzu babu waɗannan, duk ɗan shekara 20 bai san waɗanga abubuwa ba. An gama da su, shari'a ta zanna, muna cikin ni'ima. To shi ke naka ce to ai yanzu wanda ya yi to ai shi ya wuce, mu ba ita muka yi ba. An ka dawo, an ka dawo, an ka bar shari'a. To yanzu mu kuma biyo baya gare mu, kuma sai an ka samu lalaci, sai an ka koma littafin ma na Allah a ɗauka a kaɗa cikin najasa don a ɓata ma Ubangiji rai. To mun biyo baya gare mu, ya gama hukunci ya koma hannun jahilai, su za a kai mu hukunci cikin daji. Ya yi daidai gare mu haka nan? Bai yi daidai ba, mun saki addinin Allah. Mahita mu koma gare shi. Amma kuma babban illar da a gare mu, ko je na yi magana a kanta, ba mu karatun addini. Mahiya yawan mu da kai muka addini, mahiya yawa idan muke neman dukiya ta wajen kasuwanci ko wajen aiki ko makamancin wannan, ba mu karatun addini haka nan. Kai ba ma shi ba, ko karatun zamani ma yanzu mun bayi, takarda ɗaya muka so mu samu. Ka je ka ga asibitota wa'yansu ma'aikatan ba ƙwararru ba ne, ka je ka ga jami'an tsaro wasu ba ƙwararru ba ne, ka je ka ga duk wani wurin aiki da aka cewa da ma'aikaci ne wanda yake alfahari ya ga cewa ya yi bajinta wajen aiki ne, yanzu ba ƙware wajen aikin ba. A'a, bari in je in yi karatu in samu takarda in yi aiki. Yanzu ko dukan su matan ma da suke karatu sai a ce to ki dan yi ƙoƙari ki samu ko NCE ki ko diploma, ke ga ko da mijinki ya mutu kina da aikin da kin riƙa. Ko da mijinta ya mutu tana da aiki, ko an sake ta tana da aiki. To ya za a yi? Ana da misa biyu ga fage, kai da gida ake mai gida, ka ta yi aiki ta ta yi aiki, albashi ta da alat ta da alat, to banki zan ma banki zan. Idan ka ce mata gado ka sha ta ce a'a ba ta yiwuwa. Dama togonka ka samu doka ta bi, sabulun wanka, sabulun wanki, ɗinki ga sallah mai tsada, takalmi, jikka, to tana da kuɗinta, tana an san albashi, ba sai kai mata ba hajiranka. Don haka doka su ta gara mata bi, ko ba a san girman mijin ba.
To za a tafiya a gida? Ga ɗaya naka ne ko nata? In ka ce nan fita ce a'a nan ne. Kai, Allah ka shirya da mu. Wannan duka yaƙi ne da an kai tunaninmu. Tun da dai an gama cewa da inda za a hito na hito a ɗauki makami da musulmi da kahirai ba a iya da musulmi ko, to a dawo a yaƙi tunaninsu. Sai aka zo da wannan dasisa, an kai ta zuwa da ita cikin tunani, cikin hankali. Sai ka irko tun daga attanin har Laraba da sahi ba za ka samu makarantar islamiyya ko ta allo cikin da ɗalibai suna karatu da sahi ba, duk ana boko. Sai ka zo ajin boko ka isko yaro 200 cikin aji guda. Rajista mutum nawa gare ba 50 gare ta ba in an yi yawa. To cikin aji guda kai mallami guda an samu maka aji huɗu kai ɗaya za ka kula da su. Ko kiran suna kamin haƙa lokaci ya tafi. Balle ka zo ka yi karatu, balle ka yi masu karatu su ka ce su rubuta, su rubuta, to a taho kowa ya kawo littafin ka diba ka sa mai hannu ka yi makin ka bashi, kamin haƙari an tashi makaranta. An shiga wani yanayi. To mu dawo, ba mu makara ba, mu koma makaranta. Yanzu azumi ya zo mun dawo ga alƙur'ani ko? To in ya wuce mu tsaya ga alƙur'ani, kowa ya koma makaranta, ka samu malamin shi yau. Malaman zaure ba sai an maka registration ba, sai ka biya kuɗin register ba, sai in ka ga dama an yi ka ce malam ga 50 sadaka, ce Allah ya saka da alkhairi. Kuma in kai wannan sadaka kanka kawwa, to kai za ka ga haske wurin karatu.
Yanzu matasa ba su son karatun na zaure.
To malam boko kuma gwada musu.
Akwai almajirin da ya sanar ga abin nan mamunsa cikin masallaci cewa yana da lokaci tsakanin magariba da isha'i tun daga ta'alimi ɓangaren fiqh har zuwa askari wanda ka buƙata karatu ya zo.
Eh. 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 Eh.
Tun daga arba'una hadisi har zuwa Riyadus Salihin wanda ka son karatu, amma har yanzu bai wuce mutum biyu ba.
Eh. Eh. To ka gani ba a samun kuɗi nan.
Duk ɗaliban matasa ba wanda ya damu da karatu.
Idan sun ka zo sun kai wannan karatu akwai certificate gare su wannan za su a ɗauke su aiki da shi babu.
Ba wanda ya damu da karatu.
Amma inda muka yi inda tunanin mu yayi nisa, shi irin su Imamu Malik wani qualification gare su na takarda, amma karatun su har yanzu mun gama shi. Mu tsaya mu yi karatu. Ɗanka in zai je shi karatun boko in ya shi, amma ka tsare shi shi karatun addini, shi a haƙƙin da za ka lahira ta ka sauke nauyi. Na bokon a ta yi ai kasuwanci ne. To kuma sai mun karanta a gaba ɗaya mun koma ga kasuwanci kala guda, ba mu rarraba ba wurin kasuwancin ba. A rarraba mana. Wani ya tayi koyi saƙa, gidansa ita aka yi amma ya bari, wani ƙira, wani sassaƙa, wani aski. Yanzu za ka asko duk wani magidancin da ya zama mai sana'a gargajiya ce ya waɗi, gida ne ba a wannan sana'a. Ɗayan ba su ɗauka sun kai, kuma kuɗi aka samu gare ta. Da ƙira, da saƙa, da sassaƙa, da aski, duka waɗanda akwai sarakunan su wanda akwa da sarki. Amma yanzu babu su, an watsar da su, ɗayansu ba su boko suka yi. Allah ya shirya da mu, Allah ya sa mu gane. Mu koma makaranta, shi an mahita gare mu. Abinda zai baka mamaki yanzu, karatun Alƙur'ani, inda za a ce a yi karatu bayyane, wanda zai buɗe baki ya karanta Fatiha lahiya lau har ya kai ƙarshen suna da wahala. Sannan a zo wurin sallar, kiran sallah ko iƙama shi ma akwai wahala, wanda ba kowa ya iya ba. Kai amma zo wajen istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi, sai ka ji wata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alaihin zai cewa alaihin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Addu'a ma baka iyawa. In kana da buƙata ga Ubangiji baka iya addu'a ba, baka iya addu'a ba.
Ko rabbana atina.
Ko rabbana ataina fi dunya hasana, ataina madadin atina, ko rabbana la tuzigh qulubana. Ina daɗi ka zo wajen addu'a sai ka buɗe makanka masifa. To inda Allah yana gaugawa an sabbaka addu'a da yake ansa ta alkhairi, da an riga an ƙare, kai za ka yi makanka baka addu'a shikenan a gama da kai. To ba mu karatu, kuɗi muka so, kowa kuɗi ya kaso ya samu. To wannan kuma ba dubara ba ce. Ya ce wa bani na shuhuda, sannan kuma na bashi ‘ya'ya asharatun guda 10 au akthar ko fiye da haka nan. Ga amfanin gona, ga gona, ga kiwo, ga kasuwanci, ga ‘ya'ya 10 ko hiye. Shuhudan masu halarta ko ina, yashhaduna al-mahafil, duk inda ake wani taron biki da su akai, duk inda aka ce an kulla wani biki da za a yi na manya na ƙasa, sai ka ko akwai cikin iyalai da an ka zo manyan baki wajen.
Sannan kuma wa tusma'u shahadatuhu, sa'annan kuma in sun ka zo sun ka bada shaida ana jin maganar su. Aw yashhaduna majami'an nas, ko kuma a'a duk inda za a taro na mutane suna halartar wurin sai da su. Saboda me? Libe jahatin, saboda girman da suke da shi. Duk inda suka zo ana ganin sun zo. Ai kun san can da an yi yan siyasa da sun kaza, duk wani taro ya taro da ya zo ana gane cewa wani ya zo. To akwai irin wannan ɗiyan gare shi, in sun zo ana sanin sun zo. Amma duk da wanga bai gode ma Allah ba, sai yayi ƙoƙarin to bari ya bata musulunci, bari ya bata alqur'ani. Kuma shi ya ba da shaida cewa lalle alqur'anin ga gaskiya ne, kuma daɗi gare, kuma mai kyawu ne, kuma ƙaruwa addinin gaza shi bai rage. Kuma duk wanda ya ce shi da shi za a karewa. To mu yanzu me yasa mun ka zan ba mu da wannan ƙarfi? Mun ƙyale addini, mun ɗauke shi gado, ba mu riƙe shi da rukunin tsakani da Allah. Wasu mu ma sun ɗauke shi matsayin bai kuɗi. Har dai saboda gwamnatin siyasa zaka cewa ƙungiya kaza da ƙungiya kaza da ƙungiya kaza, in an ka ce ga abu za a rabawa, to kowa sai ya tashi ma an raba da shi. Wani ya riƙe ta dan jama'u. Wa ma hattu lahu tamhida, kuma na shinhida mashi ga rayuwa tai, ai wasa'atu lahu fil aishi, ni bashi rayuwa, abincin rayuwa, wal umri, da kuma rayuwa, tsawon rayuwa, wane ne walwalar, kuma ga 'ya'ya, babu matsala ta abinci. Sa'annan kuma ga rayuwa lahiya, ba a tsoron wani abu. Sannan kuma ga 'ya'ya. Amma duk da wannan kuma madadin yayi imani da Allah bai yi ba, har ma abin da yake yi sun mai yadma'u an azida, amma abin da yake tsammani in ma ƙara masa, ƙari yake bida, yana kuma suka addinin Allah, kuma ƙari yake bida a ƙara mashi. Fa ba an ya kaza lil imani, ya ƙi yadda shi kaskantar da kai, shi ba da kai, shi yi imani bi da ni, in ji Allah. Talaban li ziyadatul ulum, don ɗaya neman ɗaukaka wa rif'a da ɗaukaka fi qaumihi, ga mutane ne. Shi kullum abin da yake gani in ya ba da kai ga musulunci to ba a hubiya ta. Ku lura, aiko Ibn Ubayy a Madina, abin da ya bashi matsala, ana gab da a bashi matsayi na mukami Madina, sai ga annabi ya hijira kuma Madina, sai kowa ya bi shi, shikenan shi ko sai aza adawa. Ga baki ya yi imani don gudun ga ayakai a kashe an dukiya ta yi, amma ga zuciya bai yi ba. Ko shi shi na buƙatar shi ga addini, ya za a yi ga cewa annabi ya kawo koma ga mukami ne. Allah ya ce kalla, a'a, la aziduhu ala zalik, ban ƙara mai akan haka. La'annahu azhara kufrahu, don ya bayyana kafirci ne, wa adama shukrihi, kuma ya bayyana rashin godiya ta, bai gode ba. Kuma da ma Allah cewa in ni baka ka gode ƙara ma zani, in ni baka kuma kai yi butulci kuma sai in maka azaba, kuma azaba ta mai tsanani ce. Ma daga cikin nau'in azaba ko ya anshi abun, ko kuma ya bakar shi amma hana ma shi ya kaka tsaro. Za ka ga wani za a ba dukiya, kai kanka in kanka ne sai ka ɗauko ₦10 ka ce mai ga sadaka, amma da zai gura ma dukiya ta kai sai ka yi mamaki, biloniya ne, amma bai ci. Sai ki tafi da kuɗin lukudi ko ce ai ba a ci. Allah sai yake cewa innahu kana li ayatina anida, ya kasance mai tsaurin kai ga ayoyinmu na Alqur'ani, ai mu'anidan, mai tsaurin kai. Allah ya ce sa'urhiquhu sa'uda, ni kuma zan kallafa mai azaba wadda take kullum sama take ba ta rage. Azaba kullum sai ya ce gomma azabar jiya da ta yau, madadin a ce ta yi ƙasa ta rage, a ƙaruwa ta kai. To Allah ya ce zan kallafa mashi azaba, mashaqqatan min al'azab, wahala ta azaba, tazadu fi kulli yawmin su'uba, ko wani yini wahala take ƙaruwa. Au jabalan min narin, ko kuma wani dutse ne a cikin wuta, shi za a azab, shi za a kallafa mai dora hawa ne, sai ya hau ya somo ya faɗo, sai ya hau ya zo ƙasa. Yas'alu fihi thumma yahwi abadan, azabar da an kai mai kenan, dutse zai rinka hawa cikin wuta, ga zahin wutar, shi zai rinka hawa, sai ya kuzuro kuma sai ya faɗo. Saboda ni, saboda ya san gaskiya, Allah ya yi mai ni'ima ta dukiya, ga gonaki na noma, ga dabbobi na kiyo, ga 'ya'ya, ga matsayi, amma kuma duk wannan bai sa ya yi imani da Allah ba. Hazali ma sai ya koma yana suka da addini don ya ɓata shi. Da ma ya tsaya ta bai soki addinin ba, ya dai san gaskiya, ya yi shu ba a sa abin a cikin zuciya ta ba, amma ya to ya faɗi. To me ya faɗi? Innahu fakkara, ya yi tunani.
Da ya ce ku bari in dai in tunani an ga me zan soki addini da shi, me zan soki alqur'ani. To gashi innahu fakkara, ya yi tunani fi ma yaqulu, game da abin da zai faɗi fil qur'ani ga alqur'ani, alladhi sami'ahu min annabi sallallahu alaihi wa sallam aw ghairi, wanda ya ji daga annabi ko kuma wani abun ma ba shi ɗin ba da ya jiya. Wa qaddara fi nafsihi zalika, sai ya kaddara a cikin zuciya ta abin da yake so ya faɗi, shikenan sai ce to lalle alqur'ani sihiri ne, sihiri ne. Tunda dama sihiri shi ake ɗauke hankali da shi, to qur'ani sihiri ne, lalle yana ganin ɗauke mai hankali yayi. Wacce magana da faɗi ta farko na cewa mai gaskiya ne, na cewa mai daɗi ne, na cewa kyakkyawa ne, na cewa sama ya kai, to yanzu ya dawo ya ɓata magana tai, to yana ganin cewa gaba kuskure yayi ko kuma an ɗauke mai hankali. Faqutila kaifa qaddar. To Allah ya ce to ga sanarwa shi kuma faqutila, Allah an ce shi, an nisantar da shi daga rahama Allah. Lu'ina, Allah an ce shi, wa udhiba, kuma an azabtar da shi ya kaifa qaddara, duk yadda ma ya kaddara. In ya ma ce alqur'ani din na ƙwarai ne, in ma ya ci duk ma wanda ya ce ma dai Allah ya la'antai, ya nisantar da shi daga rahamata. Ai ala ai halin kana taqdiru, duk yadda ya kaddara ma ga tahi dai Allah an ce shi. Kaga kenan ashe yayi ƙarshen kihi, ƙarshen kihi, kihi tun daga ɗaukar kwai nai, ciki nai, da ƙyanƙyashe shi, da samartaka tai, da tashi nai, da tilantaka ta cikin ruwa yayi, amma ƙarshe cikin kwanon man suya ya ƙare, man gyaɗa bisa wuta nan ya ƙare. Kaga an zo duniya an sha ni'ima, an yi komi an samu, amma ƙarshe an koma cikin wuta. Kaga ƙarshe bai yi kyawu ba. To irin ƙarshen da wannan wato mugun bawa ɗin wato ya haɗu da shi kenan, shine wato Walid ibn Mughira kenan. Ba ma shi kaɗai ba, dama Allah ya ji kan Malam Abubakar Mahmudu Gumi, littafin da rubuta cewa yayi Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'ani, ya yi shi ne domin ya mai a mai kadda hankula tunanin mutane zuwa ga ma'anona Alqur'ani. Kun san da za a zo ana karatun Qur'ani an ɗauki kissa ta Fir'auna ko irin su kissoshi irin su Qaruna komi, sai ana dariya kamar dai kawai tarihi aka bayawa, ba a san abin da aka nufi ba. Alhali irin su waje a dokar ƙarya ana ta ƙarawa. Alhali a idan ka ji Alqur'ani ya ce al'umma kaza an aiko mata manzo ta ƙi ita, to me ake so a gurin abin a koyar da kai? Kai ga kai haka nan wanda sun kai, kai ma halakar da kai za a yi. Ana cewa da na gaba ake gane zurfin ruwa ko? To na gaban haka ga ya tayi, ya shiga, ya shiga, sun kawo mai ga waya, sun kawo ga baki, to kuma kai baka yi tsawo ne ba, kana bi sai ka dawo baya ka son ka tsira. Don haka ga duk wanda Allah ya ba ni'ima ta dukiya ce, ta mulki ce, ta 'ya'ya ce, ta wani matsayi ce, to ya gode ma Allah, shi ma addinin Allah aiki. In bai iyawa ya kama baki ne, in ko ya ce ya soka, to ƙarshe ne ba za ta yi kyawu ba, ba za ta yi kyawu ba. Ire da ƙarshen wanga bawo Allah ta kasance wato Walid ibn Mughira ba ta yi kyawu ba. Lokaci yayi? To shine yake cewa thumma nazar, sannan sai ya tsaya sai ya tsokaci yayi tunani, ko kuma nazara fi wujuhi qaumihi aw atba'ihi, yadda bi fuskokin mutane ne ko mabiyanai, aw ko kuma tafakkara yayi tunani fi ma ya qadahu bihi fi haqqil haqqi, game da abin da zai soki gaskiya da shi. Me ya kamata ya ce ya bata alqur'ani ya soke shi? Kun san lokacin farkon fitowar ƙungiyar Izala an ta irin waɗannan abubuwa iri-iri ko? An ka zo ana cewa ɗan Izala yan kaga abin ga ya sau ƙwaryar nono ya ba innata, ya sau rago ya ba baba ne, har an ka zo ana waƙa ɗan Izala mugun bawa jakin banza da ananni. An ka dai ta yi dai ta tabbata ta kici. Ana gani wa, ana gani wa, ga nan ta wuce. Yanzu ga nan da sarakuna da duk waɗansu masu faɗi a jiya su ma sun gano gaskiya. To yanzu abin da ma an yi masu zahi shine irin kafafen watsa labarai da an ka samu irin Sunna TV su Manara. Manyan mutane suna cikin gida, sai mutum ya kamo yana kallon wa'azi, zan ne ba ta ta gani ɗaya su gani, ba sai ya tai wani gari wurin sauraron wa'azi ba, sai ya gano cewa ashe can da dan hara aka yi mai ga addini, dan hara aka yi mai ga addini. Madadin a zo a haɗa mashi gaskiya, ba abun shi aka so ba. Dama kai mai wa'azi idan kana wa'azi kana son abun hannun mutum, ba zai bi ka ba, bai bin ka. Da ka fara wa'azi an ka fara azaba kuɗi, to shi ke an dama lissafin wa'azi, tunanin ka kuma sai ya koma can, sai kana yi kana kallon nawa za a samu, wa'azi ba zai tafi ba.
Lokaci yayi ko? Thumma abasa, sannan sai ya girke fuska. Kabada wajhahu, ya girke fuska tai, wa kalahahu, ya gince daiqan bima yaqul, saboda kunci ya shiga cikin takura abun menene ga cewa ya kamata ya hudi min alqur'ani, ko kuma a'a, tunda ya san ƙarya ce zai faɗi. Duk wanda zai faɗin ƙarya ya san da sanin cewa da ƙarya ce, a biyu fuska tai. Wa basara, ya gince, zada fil qabr wal kuluh, ya ƙara gince fuska. Thumma adabara, ya ba da baya al imani, ya ba imani, wasu kabar, yayi girman kai, takabbara an ittiba'il haqq aw annabi, yayi girman kai barin ban gaskiya ko annabi. Fa qala, sai ya ce fi ma ja'a bihi, game da abin da annabi zo da shi, sai ya ce in hada illa sihrun yu'thar, wannan alqur'anin ba komai ba ne ille sihiri ne wanda an ka samu ga magabata, yunqalu anis sahara, wanda an ka samu daga yan sihiri, amma sai ya ce anis sihiri, amma anis sahara shi ya dace. In hada, wannan ba komai ba ne illa qawlu bashar, maganar mutum ce, ba maganar mala'ika ba, wahayi ba ne aka kawo mashi, ƙarya ce. Kama qalu, ba suke cewa inna ma yu'allimuhu bashar, to ai annabi mutum nake koya mashi wannan abu, aw yaquluna munasiban lil hali, ko kuma dai haka da suke abin da ke daidai da hali. To nan namu dakata, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladan shi, nan kai kuskure kuma Allah shi ya yi mana, Allah ya kara mu malan lahiya. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول.